A cikin labaran za ku cewa jam'iyyar APC ta dakatar da mutanen da suka yi ikirarin dakatar da Ganduje daga cikin jam'iyyar. Kamfanin samar da wutar lantarki na ƙasa ya dawo da hasken lantarki bayan ɗaukewarsa da aka sake fuskanta. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta ce an samu ƙaruwar hauhawar farashin kayayyaki da kaso 33 cikin 100 a watan Maris. Da ƙetare kuwa za ku ji cewa Firaministan Birtaniya na fuskantar wata sabuwar takaddama kan ƙudurin dokar fitar da 'yanci rani daga Rwanda. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa. Yau dai muna Litinin 6 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan hijiran fiyen halitta. Daidai kenan da 15 ga watan Afrilu shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Jam'iyyar APC reshen mazaɓar Ganduje da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a nan jihar Kano ta dakatar da shugaban jam'iyyar na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga cikinta. Mai bawa jam'iyyar shawara ta ɓangaren shari'a matakin mazaɓar Halliru Gwanja shi ne sanar da ɗaukar matakin yayin hirarsa da manema labarai da tsakar ranar yau. Ya alakanta zarge-zargen cin hanci da gwamnatin Kano ke yi Ganduje a matsayin dalilin dakatarwar. Da ƙoƙarin da aka yi domin jin ta bakin sakataren yaɗa labaran shugaban jam'iyya na ƙasa Eddie Olofo ya citira, kasancewar wayarsa ba ta shiga a lokacin. A wani ɓangare kuwa, jaridar Daily Trust ta rawaito sakataren jam'iyyar APC na jihar Kano Zakari Sarina na alakanta lamarin da 'yan sojan gona, kuma ya ce za a fitar da sanarwa a hukumance nan ba da jimawa ba. Ta wani ɓangare kuwa, kwamitin gudanarwar jam'iyyar APC na jihar Kano ya dakatar da waɗanda suke da hannu wajen dakatar da shugaban jam'iyyar na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Idan ba manta, bayan sau'in da suka gabata, shugabancin jam'iyyar APC na mazaɓar Ganduje a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ya sanar da dakatar da Ganduje saboda zarginsa da karɓar cin hanci da rashawa. Da sai dai kuma wani sabon matakin, shugabancin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar ya sanar da korar mutane daga cikin jam'iyya, a cewar shugaban jam'iyyar na ƙaramar hukumar Inusa da Wanau. An dai samu waɗanda suka dakatar da Ganduje da laifin yi wa jam'iyyar zagon ƙasa, sannan an samu bayanan taron da suka yi a tsakaninsu. Tare kuwa, majalisar dokokin jihar Kebbi ta dakatar da ɗan majalisar dokokin jihar mai wakiltar Birnin Kebbi ta Arewa Hassan Umar saboda zargin sa da yin wasu kalamai na wuce gona da iri. Bayanin hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun a kawun majalisa Suleiman Shamaki, wanda aka raba manema labarai a yau Litinin. Sanarwa ta bayyana cewa an ɗauki matakin ne sakamakon ɗan majalisar da yin wato barin zance da kuma yin an giza wasu 'yan majalisar dokokin jiha domin su kalubalanci shugabancin majalisa. Sauran tuhumar da ake yi masa sun hada da rura wutar rikici tsakanin ɓangaren zartaswa da kuma na majalisa. Ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya kalubalanci dukkanin masu riƙe da mukaman siyasa a Arewa a wannan gwamnati da su fito su kare shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Matawalle, wanda tsohon gwamnan jihar Zamfara ne musamman ma, ya yi kira ga mashawarta da musamman ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan harkokin siyasa Hakim Baba Ahmad a ofishin mataimakin shugaban ƙasa da sauran shugabanni da su dinga goyon bayan gwamnati. Ya bayyana haka ne biyo bayan kalaman ƙalubale da tsohon mai magana da ƙungiyar dattawan Arewa Baba Ahmad ya yi akan gwamnatin tarayya. Amma wata sanarwa ranar Litinin, Matawalle ya ce kowane mai riƙe da mukamin gwamnati ya kare tare da goyon bayan gwamnati da suke yi wa aiki. Ya yi kuma yi mamakin yadda masu riƙe da mukamai Arewa suka yi shiru bayan da ƙungiyar dattawa na Arewa ya ciki shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Gwamnan jihar Neja Umar Bago ya ce ya ayyana dokar ta ɓaci akan matsalar tsaro a jihar biyo bayan sake dawowar ayyukan 'yan ta'adda a babban birnin jihar Minna. Da yake magana yayin bikin hawan sallah wanda tsohon gwamnan jihar Babangida Aliyu ya shirya a gonarsa da ke Minna, ya ce ya umarci jami'an tsaro da su harbe kowanne ɗan ta'adda da suka gani yana ƙoƙarin tada zaune tsaye a wannan jiha. Wannan umarnin na gwamnan na zuwa ne biyo bayan dawowar ayyukan 'yan tada ƙayar baya wanda ya janyo mutuwar mutane biyu yayin da wasu da dama suka jikkata a daren ranar Juma'a da ta gabata a Minna. Dakarun sojin ƙasar nan sun sami nasarar cafke 'yan ta'adda da suka cika wandonsu da iska da kuma daƙile yunƙurin yin garkuwa da mutane a jihohin Taraba da Benue. Daraktan yaɗa labaran rundunar Manjo da Onyema Nwachukwu shine ya bayyana haka. Da cikin.
Wata sanarwa da aka fitar a yau ya ce a sakamakon haɗin kan da aka samu tsakanin sojoji da jami'an tsaron sa-kai su kuma wani ɗan ta'adda mai suna Masar Muhammad a wata tashar mota da ke Jalingo a jihar ta Taraba. Kazalika sojojin sun kuma kama wasu 'yan ta'adda guda biyu a yayin da suke sintiri a garin Liyande na ƙaramar hukumar Takum, inda aka kama su ɗauke da harsashin bindiga ɓoye a cikin sirɗin babur ɗinsu. A can jihar Benue kuwa sojoji ne suka kai ɗaukin gaggawa akan yunkurin yin garkuwa, inda aka halaka wani ɗan garkuwa da mutane a yayin wannan artabu. Abinda masu fafutukar kafa ƙasar Yarbawa waɗanda suka kafa tutarsu a majalisar dokokin jihar Oyo suka yi cin amanar ƙasa ne. Wannan batu ya fito ne daga bakin gwamnatin jihar Oyo, kamar yadda kwamishinan yaɗa labarai na jihar Yarima Dotun Oyelade ya bayyana yayin da yake ganawa da manema labarai da ranar yau. Oyelade, wanda ya Allah wadai da lamarin, ya ce akwai wasu hanyoyin nuna kishin ƙasa ba tare da zubar da jini ba, inda ya ƙara da cewar mamaye ofishin gwamna da kuma majalisar jihar da suka yayi nasarar sanya su cikin matsala. Ya jaddada cewar jihar Oyo har yau ita ce mafi zaman lafiya a ƙasar ne, kuma harin rana Asabar ba zai canza hakan ba. A wani ci gaban kuwa, waɗanda ake zargi guda 21 da ke da alaƙa da mamaye sakatariyar jihar Oyo a ranar Asabar, rundunar 'yan sandan jihar ta yi holansu. Mutanen waɗanda suka bayyana kansu a matsayin masu fafutukar kafa ƙasar Yarabawa an yi holan nasu ne tare da kayayyakin da aka kama su da shi. Kwamishinan 'yan sandan jihar Adebola Hamzat, yayin da yake ganawa da manema labarai, ya ce za a gurfanar da masu laifin akan laifin cin amanar ƙasa da ta'addanci, yayin da aka zurfafa bincike domin gano waɗanda suka ɗauki nauyinsu. To nan kuwa mutane biyar da hukumar da ke yaƙi da yiwa tattalin arzikin ƙasa ta anati ta EFCC ne suka gurfana a gaban wata babbar kotun tarayya da ke jihar Lagos akan yin cinikin albarkatun man fetur ba bisa ka'ida ba. Sun dai gurfana ne a gaban mai shari'a Chukwuemeka Adenike da safiyar yau akan tuhume-tuhume guda biyu waɗanda suke da alaƙa da cinikin albarkatun man fetur ba bisa ka'ida ba. Da bayan an karanto musu laifin da suka aikata ne kotun ta ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 25 ga watan Afrilu domin ganin yiwuwar ɗaukaka ƙara, amma masu laifin za su ci gaba da kasancewa a kulle har zuwa wannan rana. Wata babbar kotun Ado Ekiti ta yanke wa Femi Depo mai shekaru 22 hukuncin ɗaurin shekaru 27 a gidan yari bisa samunsa da laifin fasa bututu guda uku tare da satar kuɗaɗe da suka kai naira 200,000 da tufafi da turare da dai sauran kayayyaki. An dai gurfanar da mai laifin ne a gaban mai shari'a Blessing Ajilaye a ranar 19 ga watan Yulin 2022 akan laifuka guda biyar da suka hada da hada baki da sata da kuma cin amana. A cewar tuhumar Dipo da sauran, a ranar 14 ga watan Maris ɗin shekarar 2022 sun hada baki tare da kutsawa cikin shaguna inda suka kwashe kayayyaki da darajar su ya kai naira miliyan 2.5. A hukuncin da ta yanke, mai shari'a Blessing Ajilaye ta ce masu gabatar da kara sun tabbatar da shari'ar ba tare da tantama ba akan wanda ake kara. Alƙalin kotun mai shari'a Mika'il Kadri, wanda ke binciken musabbabin mutuwar marigayi ɗalibin kwalejin Doyin da ke Lagos Sylvester Oromoni, ya mai da hukuncin cewa marigayin ya mutu ne a matsayin wani cuta. A wani hukunci da ya ɗauki sama da sa'o'i 6 a yau, jami'in binciken ya kuma bayyana cewa duk da haka ba za a iya kaucewa kamuwa da cutar ba saboda sakacin iyaye da jami'an kiwon lafiya. Alƙalin kotun mai shari'a Kadir ya wanke wasu ɗaliban kwalejin da aka ambata a cikin al'amarin, inda ya ce ba su da hannu akan mutuwar Sylvester kuma bai kamata su shiga cikin wannan al'amari ba. To da muka dawo nan Kanon Dabo kuwa, gwamnatin jihar Kano ta ce a shirye take da ta kafa dokar ta ɓaci a fannin ilimi, musamman ma makarantun firamare da sakandare da kuma manyan makarantu, domin bunƙasa fannin. Kwamishinan ilimi Umar Haruna Ado ne ya bayyana haka da safiyar yau a lokacin da ya ziyarci makarantar technical ta gwamnati da aka yi watsi da ita da ke unguwar Yan Kusa, karamar hukumar Kumbotso. Doguwa, wanda ya bayyana cewa gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayar da umarnin sake gina irin waɗannan makarantu da aka yi watsi da su sama da shekaru 10 da suka gabata.
Ya kuma yi mazauna garin alkawarin kammala gina technical ɗin ta Kumbotso.
Duk wani abu da ya shafi ilimi ba wasa ba tsayawa a kansa. Akwai takaici ƙwarai da gaske in ka zaga wadannan makarantun ga halin da suke ciki, takaici. Kuma in Allah da za mu yi abin da wani makarantar kamar ya zama a haƙo a kaina zo muka cewa mun yi abin da ya kamata mu yi akai. Kuma dama dai umarnin gwamna ne tabbatar cewa duk wata makaranta da ke irin wannan. Kuma ina ganin ma kamar dai matsala aka samu, amma dukkan aikin da aka bayar da shi 2011 zuwa 2015 mun kira cewa ma a zo dan kwangilan ma ya zo. Na tabbatar da makaranta ga cewa an ci cewa da aikin su, an ce su zo ma su ina ji shi din wannan ko ta matsala aka samu ko kuma wani abu makamancin wannan. To amma duk haka za mu sake kiransa, za mu kira, za mu zauna da shi, in zai ci gaba final gurin, zai ci gaba mu ga yadda za a yi dai a fitar a cikin gurin mu shine a gaba gurin.
Wakilin Bashir Faruk Dirmin iya ya ruwaito mana cewa jami'ar riko na karamar hukumar Dr. Kabir Hussaini Zawa ciki ya yaba da ƙoƙarin kwamitin al'ummar yankin na bin diddigin da suka yi na tsawon shekaru wani ganin an kammala makarantar da aka yi watsi da ita.
An fara ginin sa ne tun 2011, ginin yayi nisa kusan an yi rufi, suka ƙyale abubuwan a hannun mutane babu kulawa, ya ja duk rufin da aka yi, mutane sun zo sun sace kwanukan, kofofin ma an sace su. Gashi dai makaranta ce an gina ta tsaye mai kyau, amma kuma an sace duk kayayyakin da aka saka. Shi yasa muka yi ƙoƙarin muka jawo hankalin ma'aikatar ilimi ta jihar Kano domin su zo su ga yadda za su tallafa wannan karamar hukuma tamu ta Kumbotso mai albarka, ganin cewa muna da yara da yawa ko muna da ƙarancin makarantu wanda ake buƙatar lallai a ga cewar yara sun zo sun ci gaba da ilimi don inganta al'ummar Kano da kuma Najeriya baki ɗaya.
To nan kuwa kwamitin masu shaguna kwanan rukunin gidajen gwamnatin tarayya da ke unguwar Sharaɗa da ke nan Kano sun bayyana fargabar su kan zargin yunƙurin tada husuma da kuma yin damfara da filayensu da wasu mutane da ke bayyana kansu a matsayin jami'an hukumar samar da gidaje ta ƙasa ke yi. A cikin takardar ƙorafin mai ɗauke da kwanan wata 12 ga watan Afrilu da muke ciki, sannan suka miƙa ta ga gwamna Abba Kabir Yusuf. Shugaban kwamitin Alhaji Sani Mai Kusa ya ce wasu mutane na da aniyar ƙwace shagunan da ke kan kwanar. Kwamitin ya yi ƙarin hasken cewa yana da mallakin wasu filaye da dama a rukunin gidajen tsawon sama da shekaru 20 ba tare da sun taɓa samun wata matsala ba. Sun yi kwafin ƙorafin nasu ga babban mai shari'a na jihar Kano da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, sai daraktan hukumar tsaro ta farin kaya da kuma ofishin shiyar arewa maso yamma na hukumar gidaje ta ƙasa da ke nan Kanon Dabo. 'Yan Najeriya sun yi kira ga babban faston na Dunamis da ke Abuja, Paul Enenche, da nemi gafarar wata ɗan cocin da aka kunyata bainar jama'a tare da zargin rashin gaskiya a yayin wani zaman shaida. Wani faifan bidiyon da ya bazu a ranar Lahadi ya nuna cewa Enenche yana kokonto akan matar a cocinsa da ke Abuja. Matar mai suna Anyin Vera, wacce ta yi ikirarin cewa ta kammala karatun digirinta a jami'ar karatun daga nesa, inda nan take malamin jami'ar, wato malamin majami'ar, ya katse ta tare da ƙaryata ta. A cewarsa ba ta yi kama da wacce ta kammala jami'a fannin shari'a ba, ya kuma gaya mata cewa babu wani abu kamar haka, inda ya buƙaci ta da fita shi daga cikin majami'ar. Bidiyon da ya yi janyo cece kuce a shafukan sada zumunta daban-daban, yayin da wasu ke kare matsayinsa, wasu kuma na ikirarin cewa ya kamata ya bata haƙuri domin hakan bai dace ba. Tukar da ku sha'afa, labaran yanzu muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin.